Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa musulmi, a bayanan da Professor Makari ya yi, hakika ya bakanta mana rai. Kuma ka'idan da muke tafiya ita ce, faiza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan ne shine ka'idan da nake tafiya akan faɗin Ubangiji, akan makiya da akan kuma duk wani makusanci da mun haɗa dangantaka ta addini, ta ɗariƙa, ta soyayyar Annabi Muhammad. Kuma duk girman mutum, ma'auninmu a wajensa shine yaya girmamawansa ga janabi manzon Allah. Shin wannan girmamawan da yake yi a bisa janabin manzon Allah, shin da gaske ne ko da baki ne? Saboda haka Professor Makari, kwanakin baya ka fito ka yi magana, aka ce maka abin da ka yi ba daidai ba. Yanzu kuma ka sake fitowa ka maimaita. To menene mun kasa fahimtar ina ka dosa, mun kasa fahimta. A bisa yanzu dalilan da za mu kawo. Yanzu mu saurari zancensa kafin mu mayar masa da raddin da ya dace.
Ne masu haɗari. Muna buƙatan ladabi tare da janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har mutum zai zo yana yawan karanta abasa wata walla a sallah, bai ce komai ba, kawai yawan karanta abasa billah wal iyadu billah wal iyadu billah. Ka lura da girman haɗarin wannan abin. Mutanen Kano ba, ba Kano ba da sauran garuruwa da suka tashin wa Malam Abdul Jabbar. Dalili fa ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi. Ilzami yayi. Yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan. A sani na, a sani na. Kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya inganta, to fa kuna nufin kaza kenan. Aka zo aka haɗa mashi shari'a, aka ce ya ce kazan. Ko aka ce ya ce kazan, ilzami fa yayi. Idan kuka ce kaza fa kaza fa kenan. Sai aka ce ya ce kazan. Kazan da yake ƙoƙarin ya kore ko? Aka yi masa hukunci akan haka, aka je aka ɗaure shi saboda baya da ƙarfi. Baya da ƙarfi, baya da kowa. To yanzu ga masu kowa na duniya suna faɗin ƙazaman maganganu. Alal janabi tahir. Ba fa wannan lafazin a hadisin Bukhari, kaddara ma hadisin Ummu Haram ɗin ka ɗauko shi, ba fa inda a hadisin Ummu Haram aka ambaci kwarkwata fa. Babu fa. Ina fatan an fahimta, babu. Shi yasa al-Imam Zarkani ya ce ba ma dalilin aslan kawo kwarkwata cikin maganar. Ala fardi duka abin da zaka faɗa. Hadisi fa bai ambata ba. Ina fatan mun fahimta.
Ba na son shiga cikin tafasil hadisin. I'tiqadi na Ummu Haram muharramar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Taqidu zalika. Ina fatan mun fahimta. Saboda gaskiya wannan abubuwa ne masu haɗari. Abubuwa ne masu haɗari. Muna buƙatan ƙara ladabi tare da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan har mutum zai zo yana yawan karanta abasa wata walla a sallah, bai ce komai ba, kawai yawan karanta abasa wata walla yake yi, sai na Umar ya zane shi ya ce akwai wani abu a cikin kansa. Don me in zai sallah Qur'ani ne fa yake karantawa? Muna buƙatan ƙara komawa zuwa ga adabu ta'amul ma aljanabin nabawi. Muna buƙatan ƙara komawa zuwa gare shi, mu ƙara fahimtar yaya ladabin mu'amala da aljanabu tahir, da aljanabu tahir sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu.
Alhamdulillah, yan uwa kun saurari maganan Professor Makari. A wannan maganan kwata-kwata ba ta da mahalli. Na farko, kai abin da ka gaya wa duk duniya, baka taba sauraron Abdul Jabbar na minti 2 ba, na minti 2, minti 2, minti 2. Kuma ka ce baka bukatan sauraro, baka bukatan sauraro. Haba, me Allah ya ce a matsayinka na professor? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana an masul. Ya zaka ka fito kai shaida zur? Kuma a yanzu ma abin da kawai kace a iya sanin ka, to a iya sanin ka fa minti 2 ce ba, baka taba bibiyar karatun Abdul Jabbar na minti 2 ba, baka taba ba, kai da bakinka ka faɗa wannan. Kuma ka ce ba ka so ka ji. To yanzu ka sake dawowa ka yi riwayanin, ka bi maganganun, ko kuma kawai ne har yanzu shati fati ka fito ka faɗi haka? Kuma abin da zai nuna maka haka din, baka har yanzu baka saurari karatunsa ba har yanzu. Dan dalili kai ka ce har yanzu ba wani wanda ya zo ya gaya maka sabanin haka, ya kace ilzami yayi. To kai abin da baka ji ba, ya zaka fito kai hukunci akan abin da baka da masaniya akan, baka karanta ba? Ka ce mutanen Kano da sauran garuruka sun fito sun yi, wato duk wannan malaman 'yan ɗarikan da 'yan izalan da duk wani ɓangarorin da suka fito suka yi wani abin, dukka jahilai ne, su ba su san ko ba, kai kadai da Makari ka sani. Da Allah, wani irin rashin adalci ne. A cikin wayan da suka shiga suka yi wannan abin akwai 'yan uwanka masoya manzon Allah 'yan ɗarika. Kaga in kana son ka samu labari, ba fa wai maganan baki ba, akwai wanda sun ɗauki takarda sun yi rubutu, sun yi rubutu fa akan abin. Ka aika mana su aika maka da takardan, ka aika mana su aika maka da takardan cewa ga abin da suka ɗauko tun daga farko har zuwa ƙarshe. Akwai wanda suna tare suna bin Abdul Jabbar tun daga farkon tasowansa har zuwa wannan ɗin. Kuma ba wai magana ta baki ba ne, an ɗauki alkalami da takarda an yi rubutu. Kai wa sauran malaman uzuri mana. Eh? Ka fito kawai ka soki wayan nan duk bayin Allah. Ka ce abin da suka yi ba daidai ba ne, kuma abin kai ne aka kake ba daidai ba, saboda kai ne ka ce, saboda kai kake cewa baka taba sauraron Abdul Jabbar na minti 2 ba. Kuma me a dokar Allah? Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ya za ka yi firici akan abin da baka sani ba? Ya za ka yi magana akan abin da baka da yakini? Ya za ka yi magana akan da kwata-kwata kai baka taba sauraro ba? Haba professor, ba da muke fitowa fa in an taba ka mu kare ka, ba muna kare ka ba ne kai sai saboda kai professor, a'a muna kare ka ne saboda mutuncin manzon Allah da muke gani a tare da kai gaskiya. Saboda haka ba mu yi alkawari da kowaye ba in dai zai taba abin da janibi manzon Allah ba mu tare da kai. Amma a lokacin da Ka girmama manzon Allah. To yanzu ilzami, in ilzami yayi, to ga shawara guda ɗaya. Kai ka fito ka faɗi maganganun da ya faɗa. Kai ka fito ka faɗa. In ilzami yayi, kai Professor Makari ka fito ka faɗa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun yake ka har mutuwar mu. Ka fito ka faɗi irin kalamun da ya dangana wa manzon Allah. Ka fito ka faɗa maganganun da ya kace ilzami yayi. To in ilzami yayi, yaushe ka tabbatar ilzami yayi tunda kai baka saurari karatunsa na minti 2 ba? Ya kai kasancewa ilzami yayi? Ya akai ka sani? Ko kai ana maka wahayi? Wannan ba daidai ba ne. Ka soki al'umma. Alhamdulillahi, wannan abin da aka yi, wallahi tallahi al'ummar musulmin duniya sun ga natijarsa. Kuma Allah ya nuna mana gaskiya. Wayannan 'yan uwa da 'yan ɗarika sun nuna cewa ko da ubansu ne suka taba janibin manzon Allah za su fito su yake shi. Kuma sun nuna haka. Ɗan uwantaka na wani ɗarika ko ɗan uwantaka na ƙungiya duk bai hana su su fito har cikin gidansu suka fito suka kare janibin manzon Allah. Su 'yan izala kuma Allah ya nuna wa mutane gaskiya. Su fasikai ne, su fajirai ne, su kungiyanci ne a gabansu. Shi yasa da aka haɗu aka yi maja aka yaki Abdul Jabbar, sai gashi nan ba a je ko ina ba. Dr. Jalo Jalingo ya fito ya ci mutuncin iyaye manzon Allah, ba su iya sun ɗauki mataki ba. Dr. Jaki ya fito ya ci mutuncin manzon Allah, suka goyi bayansa suka je suka mara masa. Sani Rijiyar Lemo ya ci mutuncin manzon Allah, har an kai shi kotu suka yi sayin daka suka ce ba zai je ba. Kaga wannan kadai Allah ya nuna wa duniya cewa fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni. Allah ya nuna mutane duniya ‘yan ɗarika damuwarsu Annabi Muhammadu ne, ‘yan izala kuma damuwarsu shine kungiyarsu. Wannan shine. Saboda haka ba maganar rashin gata ba ne, ba maganar mun bi Abdul Jabbar daga farko har zuwa ƙarshe. Billahi lazi la ilaha illa huwa, Abdul Jabbar na saurari kasa kasansa ba za su kasa 500 ba. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai shaidu a nan Numan shekara kusan 7 kafin Abdul Jabbar ya fito da wayannan munanan akidunsa, an gayyace ni maulidi a nan Numan a wata makaranta. A gaban su Sheikh Modibo Daware, Allah ya jaddada masa rahama, da manyan-manyan malamai suka nuna, na gaya musu cewa nace a kula da Abdul Jabbar ɗin nan da Jambulo. Shekara wajen 7 kafin ya fito da akidan nasa nan fili, na ce wannan mutane biyu ba mutanen kirki ba ne. To kai kuma kace a rayuwarka kaf gaba ɗayanta, gaba ɗayanta, gaba ɗayanta, gaba ɗayanta baka taba sauraron sa na minti 2 ba. Kaga yanzu duk maganan da zaka faɗa shahadatu zur ne kuma kaulu zur. Shahada ta zur ce, shaida ta zur ne, tunda kace baka taba sauraron sa ba. Alal akalla, alal akalla in kana buƙatar gaskiya a cikin wannan magana, kawai in ka ɗauko madatai ka ce ni kam ya turo maka irin gwagwarmaya da yayi. Ɗan uwanka ne, batijjane ne, mai himma ne, shi ma yanzu ya zama professor ina gani. Ka kira shi, ni kam abin da Abubakar yaye, ni ina so in gane, ko kuma ka tura min takardar da ka rubuta. Madatai ya yi rubutu, yana ɗaya daga cikin malaman da suka yi rubutu, madatai yana nan. Maka fito kai jam'i mutanen Kano da sauran garuruwa dukka kawai son zuciya ne ba dan Allah suka yi ba. Me haka? Me haka? Sannan kuma abu na biyu da ka faɗa shine cewa har yanzu baka samu mutumin da ya gaya maka sabanin haka ba. Wannan abin da yake nunawa, shine cewa ka ji ɓangare guda ɗaya, har yanzu baka ji ɓangaren waɗanda suka yi difa'i ga janibin manzon Allah ba.
Shine wannan. Kuma a nan shi ma har yanzu ka saba wa Allah, ka saba wa dokan Allah. Allah yana cewa ya fi lazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ka saba wa ayar Ubangiji. Dan ya kamata ɓangaren da suka fito suka kare janibin manzon Allah nan, akwai ƴan uwanka tijjanawa a ciki. To sai ka neme su, sai ka neme su su baka reference da suka sa suka yaki wannan mutumin. Tunda kai baka je ka saurari shi, tunda kake kace baka saurari shi minti 2 ba, wasu suka zo suka gaya maka sabanin haka, sabanin haka, to sai ka je ka saurari ɓangaren. Ko kuma in kana son adala, ai gashi na in ka shiga intanet zaka samu kasa kasan Abdul Jabbar barjak barjak, sai ka dinga bi, sai ka dinga bi, ka dinga bi, kana noticing, kana noticing, kana noticing. Idan ka gama bi, to yanzu idan ka fito ka ce to hakika da ban taba tauraronsa na minti 2 ba, amma yanzu na bibiye shi, na ji shi, na bi shi, na saurari duk maganganun da ya faɗa, ilzami ya yi. Maka ce kai har yanzu iya fahimtarka, ma'ana fahimtarka ta da wance baka saurare shi na minti 2 ba. Makari, ina adala a cikin wannan magana? Ina adala? Saboda haka abinda mu muke buƙata a ciki shine in dai maganganun da Abdul Jabbar ya faɗa ilzami ne, in ilzami ne, to kai ma ka fito, kai ma ka fito ka faɗi irin maganganun, ka fito ka faɗi irin maganganun, ka fito ka faɗi irin maganganun mana, sai mu san cewa ilzami ne, kai ma za ka iya ka yi wannan ilzami ɗin. Ka fito ka faɗa mu ji, sai mu tabbatar cewa ilzami ne. Ka fito ka faɗa. Ya jingina wa manzon Allah kwartanci, tsiraici, babu kalamai munana da bai jingina wa manzon Allah ba, babu irin maganganu da bai faɗa ba, hatta ya kori wasu sahabbai daga cikin suhuba. Kai kuma kace baka taba sauraron sa na minti 2 ba, kuma ka zo kai yanzu da Allah in kai alkali ne, ya za a yi hukuncin, da wani ido za a kalle ka? A ce mutane sun zo gabanka da hukunce-hukunce, ya kawo wannan mutum ya kawo karan wani, kawai wannan da ka ji na kawai shikenan ka ce shikenan ka yi hukunci ka tafi. To abu na uku shine kace a hadisin da aka kawo na Ummi Haram cewa kayi babu fa kalman kwarkwata a ciki. To wannan kaga karatun da ka kawo shine exactly abinda aka tise Abdul Jabbar da shi. Wannan shine abinda aka tise Abdul Jabbar da shi, shine cewa ya kawo kalman kwartanci. Yanzu kaga kai ma abin da ka faɗa a hadisin cewa babu kalman kwarkwata a cikin hadisi, kuma ka kawo dalilai, cewa me babu maganan kwarkwata a ciki. To talla, tunda babu maganan kwarkwata a ciki, shi me yasa zai ɗauko abin da babu a cikin hadisi ya sa shi a ciki, ya sa shi a ciki? Saboda haka professor, alhamdulillah, wasu mutane da suke magana yanzu kaza kaza, na kare Professor Makari ban san adadinsa ba, ban san adadinsa ba, kuma ba ina kare shi ba ne, ni ko suna na ina gani bai sani ba, ni ma ba wani sai dai a fuska a ce mun san juna, amma alaka ta ɗarika ta soyayyar Annabi Muhammadu, wannan shi ya haɗa alaka ɗarika Tijjaniya ya haɗa ni da shi.
Amma na kare mutuncinsa, na yi raddi ya fi ban san adadinsa ba. Wannan duka kuma mun yi ne saboda manzan Allah, saboda Allah. Wannan kuma shi ne alakarmu da kowaye. Kowaye in dai a janabin manzan Allah ne, to billahi la ilaha illa za mu yi mu ajiye kowaye. Kowaye za mu ajiye shi. Ba yadda za a yi Abdul Jabbar ya fito ya yi fusara, ya yi wa mummunan ladabi a janibin manzan Allah. To sannan kai yanzu ka fito ka nuna cewa duk wayannan malaman, wannan duk mutanen da suka taru suka yi nan ba akan daidai suka yi ba, a son zuciya suka yi. Ina tunani ana, ina tafakkuri, ina maganar ilimi ana. Manzala yana cewa al-jama'atu Rahman man shazza shazza ila nar. Me yasa duk jama'an nan su ne makaryata? Duk jama'an nan ƴan uwanka tijjana wannan su ne ba su akan daidai suke ba. Kai kaɗai ne ka fahimta, kuma kai kaɗai din baka taba sauraron sa na minti 2 ba. Allah ya saka wa Sayyidi Madatai. Kwanan nan a aikin hajji an yi masa wani ɗan jarida ya masa tambaya, shin yayi nadama akan abin da suka yi akan Abdul Jabbar? Ya ce ko so ɗaya bai yi ba, ko sai ɗaya bai nadama. Allah ya saka masa da alheri. Ya ce kai shi yana so ma yana raja'in a ce shi ne mafificin hasanansa da zai je gaban manzon Allah da shi, zai je gaban Allah da shi a ranar kiyama. Ya shi a wannan ya ce shi yake alfahari da shi ya je gaban Allah, kuma na goyi bayansa ɗari, bai taba yi wa addini musulunci abin da ya kai wannan ba. Allah ya saka wa duk wasu wanda suka yi wannan abu, saboda ba ƙaramin ƙofar bala'i aka buɗe ba, ba ƙaramin ƙofar cin mutuncin manzon Allah aka buɗe ba. Bayin Allah suka fito suka tare. Da in akwai magana ta hankali a cikin a maganganun professor, to ya kamata ka ce to mutanen nan fa da in akwai Allah nasu idan suka taba janabin manzon Allah, to yadda aka fito aka yi tarayya aka yi gamayya saboda a karya mai taba janibin manzon Allah, to da ya kamata su a fito su ma ana karya su. Da ya kamata wannan shine magana. Kuma ni na yi magana kafin wannan, na yi magana har na yi kira ga gwamnan Kano cewa to a fito wannan yaro sinanne la'ananne dan tramol a kama shi, shi ma a je a tise shi. Na fito na yi maganan nan. Na fito na yi maganan nan. Saboda haka menene dalilin da zai sa ka fito kai wannan kalma? Abin da ya sa na yi wannan maganganu ba karo na farko ba ne, wannan karo na biyu ne ko na uku. Ka fito a wancan lokacin ka yi magana, al'umma suka ce maka ba kai daidai ba. Yanzu ka fito fili karara al'umman Kano da sauran al'umman da suka hadu suka yi wannan abun. Ka ce dukka an yi ne saboda Abdul Jabbar ba shi da gata. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Ba kai musu adalci ba, ba kai musu adalci ba. Wallahi tallahi. Allah ya riƙa kuma ya bayyana wanda ba su yi dan Allah ba, Allah ya bayyana su. Wanda suka yi dan Allah, wanda suka yi dan Allah kuma wallahi tallahi suna da sakamako a wajen Allah. Billahi lazi la ilaha illa hu. Allah mu sake jin wannan magana. Eh, fa'idarsa.
Billah wal iyadu billah wal iyadu billah. Ka lura da girman hadarin wannan abin. Mutanen Kano fa, ba Kano ba da sauran garuruwa da suka tashin wa Malam Abdul Jabbar. Dalili fa ba fa jinginawa yayi ba, ilzami yayi.
Ka duba, ka duba fa.
Ilzami yayi. Yace wannan maganan idan ta tabbata kuna nufin kaza kenan. Abinda ba kawai yake cewa kenan. A sani na, a sani na.
To, ka duba fa, dan girman Allah ku ji fa. A saninsa ya ce ilzami ya iya saninsa, iya saninka kuma minti 2 ne kacal. Iya saninka kai ba ma minti 2 kace, bai kai minti 2 ba kace.
Wannan shine iya saninka. Sannan ka ce ilzami ne. In ilzami ne, ka fito ka faɗi irin kalamun da Abdul Jabbar ya faɗa, ka ce kai ma gashi nan ka maimaita su. Ka fito ka faɗa. Ka fito ka faɗa. Ka fito ka faɗa. Ka ce kai ma kana kan bakan ilzami ne, ka fito ka furta. Ka fito ka furta. Ka fito ka gaya wa duniya irin kalaman nan da billahi ya faɗa. In kai Professor Makeri ka faɗa, wallahi azimu mu da kai haihata haihata, mun rabu da kai. Haza firaku bainana wa baina. Ka ce ilzami yayi, kalamu munana, hal takwartanci, hal takwartanci. Kuma mutumin ne an zo an tisa shi yadda ka ce babu a cikin hadisin Ummu Haram maganan kwarkwata, haka babu maganan kwartanci a cikin hadisi, babu maganan tauranci, taure taure taure, ka jingina wa manzon Allah taure. Haba da Allah, haba da Allah. Wayannan malaman nan ba kai musu adalci ba, duk duniya ba kai wa mutanen nan adalci ba. Menene Abdul Jabbar da har za a fito a yi masa sharri da ƙage? Waye Abdul Jabbar? Ka ce ilzami akai a kalamun nan, ka ce ilzami ne, a ce ilzami ne, ka gingina ka cewa manzon Allah kamar taure, ka ɗauko hadisi ka juya shi, ka juya shi. Wannan ilzami ne. Ka kasa yin kwatancen da za ka yi magana da manzan Allah yake magana ba wani ba ne ba. Ka jingina manzan Allah kwartanci, ka jingina manzan Allah tauranci, akuyanci, irin wayannan lafusan ka ce wai ilzami yayi Professor Makari. Shi yasa yanzu shawara guda ɗaya, shawara guda ɗaya shine ka fito dan girman Allah, ka fito dan girman Allah, ka maimaita irin kalamun da Abdul Jabbar ya faɗa, ka gani yadda za mu yi da kai. Ka fito ka faɗa, in ilzami ne ka fito ka faɗa. Mu sake kara nasa.
Kuma har yanzu ba wanda ya gaya min sabanin haka. Wannan maganan in fa kuka ce haka ya
To ka ji ko? Ji. Ya ce ba wanda ya gaya masa sabanin haka. To da wa kai magana? Shine yanzu da wa kai magana? Ka ce ba wanda ya gaya maka sabanin haka, to da wa kai magana? Da wa kai magana? Allah a gaya mana da wa kai magana. Ka ce ba wanda ya gaya maka sabanin haka. Shine yanzu. Shine yanzu tambayan da muke yi. Shine yanzu magana ƙwaya ɗaya. Da wa kai magana? Ka ce ba wanda ya gaya maka saɓani cikin wayannan malaman na cikin Kano da wajen Kano da suka fito suka yi ca suka mai da wannan har duniya gaba ɗaya, da waye ka kira ka yi magana? Waye ne ka ce ya kawo maka reference? Waye a ciki? Waye? Saboda haka in dai wannan maganar da ka faɗa, wallahi azimu muna tuhumar soyayyar da kake wa Annabi Muhammadu. Wallahi muna tuhumar soyayyar ka da ladabin da muke gani kiki kake, wallahi muna tuhumar sa. Muna tuhumar sa. Don wallahi azimu babu kunnen da zai ji wannan. Sahabi ba aka zo aka ce masa manzon Allah ya yi wafati, ya ce ya Ubangiji ina roƙonka wannan idon ka ɗauke shi, ka ɗauke shi, ka ɗauke shi, ban so in sake gani. Wannan su ne soyayya ta hakika. Babu kalman da wannan ya furta sahabbai za su ji shi ba su yanke masa kai ba. Kalmomin da wannan ya furta babu sahabi guda ɗaya da zai ji wannan kalmar. Bai zara takobi, bai zara takobi ya ce zai zara kansa ba. Mu ɗauko misali na Zulhuwaisara, mu ɗauko maganan Zulhuwaisara.
Zulhuwaisara fa